العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. باب الأمر بالصلاة قبل الخطبة في العيدين. Wannan babe zai bayani akan ba da umarni da yin sallah kafin a yi huɗuba. Duk da yake kamar yadda na faɗa makon da ya gabata, wannan abu bai yi wa wasu daidai ba. A zamanin Sarki Mu'awiya an samu wasu cikin mutanensa waɗanda suka akasta haka, aka yi huɗuba kana aka yi sallah. To Allah ya taimaka, kamar yadda na da makon da ya gabata, shi wanda ya faɗi hujjarsa, shi kuma wanda ya suka ya faɗi hujjarsa. Hujjar wanda ya akasta ya ce su a matsayinsu na 'yan masu mulki, to hakan ya ce masu daidai, don mutane suna zaune in aka yi masu jawabi, to ya ce masu daidai da sai an yi sallah mutane su watse. To shi kuma abin da ya faɗa, sahabin da ya yi suka akan haka ya bayyana cewa ba haka annabi yake yi ba, abin da annabi yake yi shine daidai. To a nan abin da za mu fahimta shine musulunci shi ya san me yake so a yi masa, kuma me yasa yake a yi masa, kuma yaya za a yi masa. A nan idan mun tafi za mu ga cewa yadda mutum ya taso ya zo sallah, haka ake so ya zauna ya ji huɗuban liman, musamman idan zamanin da ba su iya yin haka ba, mu zamanin yanzu za mu iya yin haka. Idan ba a manta ba, kullum idan idi ya gabato, gidan rediyo sukan ba da shirye-shirye da ake yi wa mutane nasiha da cewa a rinka tafiya da shimfiɗa, a rinka tafiya da rediyo, saboda wannan zamanin na FM FM da muke da su da rediyoyi, duk inda ka zauna sai ka buɗe ka ji huɗuban liman. Waɗanda suka tafi kada su sa waɗanda suka zauna su be musu, waɗanda suka tashi suka tafi ba su yi daidai ba, sun saba wa shari'a. Yadda ka zo kai sallah haka ake so ka ji huɗu ba. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي يوم الفطر ويوم الأضحى قبل الخطبة. مالك حدثني يحيى عن مالك، يا زنت عن مالك دقى مالك، عن ابن شهاب دقى ابن شهاب، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم cewa hakika manzo Allah tsira da annabi tabbata gare shi kana yusalli, ya kasance yana sallah yawmal fitr, ranar karamar sallah, wa yawmal adha, da ranar babbar sallah, qabla al-khutbah, kafin khutba. In aka zo sallah ake tayarwa ayi, kana ayi khutba. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن أبا بكر وعمر كانا يفعلان ذلك. يا زنتدني daga Malik Yahya annahu cewa balagahu, labari ya zo imamu na Maliki, anna Ababakar cewa sai da Abubakar wa Umar da sai da Umar kana yaf'alani zalik, haka suke yi. Ma'ana dai wannan shine abin da ya tabbata daga manzon Allah. Kuma idan an duba a cikin hikima za mu ga cewa Ai sallar idi bata kai sallar juma'a, bata kai sallar idi ba. Sallar juma'a bata kai sallar idi ba. Abinda ake so sallar idi ai sallah wanda bai ƙara so ba ya zo ya samu sallah ya rama, a tashi ai huɗu ba, domin taro ne na ƙarshen shekara na wannan area. Saboda haka akwai hikima a cikin wato karanta masallatai, saboda me? Saboda a samu haɗuwar mutane da yawa guri ɗaya. Wannan tunanin na mazhaba ta Imamu na Maliki yana da kyau ƙwarai, domin abin da ke hikima shine ka tara mutane da yawa, mai gani ya ga yawansu, kai kuma lokacin da za ka ba da sanarwa, ka ba da sanarwa a lokaci ɗaya ga mutane da yawa. Amma idan nan sun ɗeba sun yi nasu, can ma sun ɗiba sun yi nasu, abin sai ƙarshe kwarjininsa da haibarsa duk ta rage. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن أبي عبيد مولى ابن أرهنة قال: شهدت العيد مع عمر بن الخطاب فصلى، ثم انصرف فخطب الناس فقال: إن هذين يومان نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامهما، يوم فطركم من صيامكم، والآخر يوم تأكلون فيه من نسككم. قال أبو عبيد: ثم شهدت العيد مع عثمان بن عفان فجاء فصلى، ثم انصرف فخطب وقال: إنه قد اجتمع لكم في يومكم هذا عيدان، فمن أحب من أهل العالية أن ينتظر الجمعة فلينتظرها، ومن أحب أن يرجع فقد أذنت له. قال أبو عبيد: ثم شهدت العيد مع علي بن أبي طالب وعثمان محصور، فجاء فصلى ثم انصرف فخطب. وحدثني عن مالك، يا هذا انتدن عن مالك دغ مالك، عن ابن شهاب يا كدو دغ ابن شهاب، عن أبي عبيد يا كدو دغ أبي عبيد مولى ابن أزهر، واتو بررن باwan ابن أزهر، قال يشي شهدت العيد، na halarci sallar idi ma Umar ibn Khattab, tare da Sayyidi Umar dan Khattab, fa salla, sai salla, thumma in sarafa, sannan sai juya, fa khataba nasa, sai yayi wa mutane huɗuba bayan an yi sallah. Fa qala, sai ce: inna hazaini yawmani, wa'annan guda biyu ranaku ne guda biyu da naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya hani an siyamihima, ga ayi azumin su. Yawma fitrikum, ranar karamar sallah ba a azumi ran nan, yayi hani min siyamikum, daga yin azumin ku, wato yawmu fitrikum min siyamikum, ranar da kuka buɗe baki ga barin azumin ku na Ramadana, shine karamar sallah. Wal akharu, ranar ɗaya kuwa, yawmun rana ce ta'kuluna fihi min nusukikum, da aka ware muku domin ku ci daga naman da kuka wato yi ibada da shi. Tunda dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi abin da yake buƙata ya ce ayi ayi, shine babban muradinsa. Amma shi baya shan jini domin ba dodo ba ne, baya cin nama domin ba mayunwaci ba ne, ba mabukaci ba ne. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. To saboda haka tunda an ce ku yanka, to ya kamata a ba ku dama ku ci nama. قال أبو عبيد، أبو عبيد يتي: ثم شهدت العيد مع عثمان، sannan sai na samu halartar sallar idi tare da Sayyidi Usman dan Affana. Faja'a, sai ya zo masallaci, fa salla, sai sallah, thumma in sarafa, sannan sai ya juya, fa khataba, ya huduba. Ma'ana kaga ana gama sallah babu abin da liman zai sai ni ke kama huduba. Wa qala, ya ce: innahu, jama'a, yadda lamarin da sha'anin yake, qad ijtama'a lakum fi yawmikum hadha, wannan yinin naku abin da bai saba faruwa ba ya faru. Idani, kuna da idi guda biyu. Faman ahabba Min ahlil aliyati, waɗanda suke da nisa daga garin Madina, su ne ahlil aliyati. An yanta zirar juma'ata, wanda ya ga zai tsaya a yi juma'a da shi, falyan zirha, to ya saurare ta. Wa man ahabba, wanda yake so an yarda ya koma, faqad azintu lahu, na yi masa izini. Anan qala Abu Ubayd, Abu Ubayd ya ce summa shahidtu al-ida, sannan na halarci idi ma'a Ali ibn Abi Talib, tare da Sayyidi Ali dan Abi Talib, wa Usman, da Sayyidi Usman, mahsurun, lokacin an tsare shi, rigima ta faru ta abubuwa na siyasa wanda yasa aka tsare shi a gidansa, wanda har wannan shi ya kawo dalilin shahadarsa. Faja'a, sai Sayyidi Ali ya zo, fa salla, sai yayi sallar idi, sun man sarafa, sannan sai zuwa fa ba yayi huɗuba. To a nan abin da nake so mu dan sake bin sawun wannan hadisi, lokacin da nake mana bayani akan idi, na yi bayanin manufar musulunci da yin idi. Wata matsala ce ta taso wa musulmi wacce idan aka batta to za ta iya ruguza dukkan abin da addini ya zo da. Idan aka bar yawmu khazarajin da yawmu su ausu ta ci gaba da faruwa, kamar yadda manzo Allah yake ma hazanil yawmani, wa'annan yinin guda biyu da nan kuke taro, menene me ma'anarsu? Suka ce ai manzo Allah, kaji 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 kaji, ranar da Ausu suka samu nasara akan Khazraju muke haɗuwa mu yi wa waɗanda suka aka kashe, waɗanda suka yi jarumtaka, mu masa kirari. Su ma waɗance in ranar su ta zo sun ware wata rana. To ina ka ji sha'ani musulunci da ke son ɗinke ɓaraka, to ga an samu reza za a ƙara ɓaraka. Sai ce to inna Allah qad abdalakum bihima khairan minhuma, Allah ya ba ku ranakun da suka fi wa'annan ranakun, yawmal adha, yawmal fitr wa yawmal adha. To kaga wannan zaka iya cewa idan mutum ya san tarihin sallah babba da sallah karama, kamar wata matsala ce ta taso wa musulunci da musulmi, musulunci ya toshe wannan kafar da sallah babba da sallah karama. Amma musulunci ba yadda manufa ta hana ta cewa babu wani idi a musulunci sai sallah babba da sallah karama. Na kawo mana mahallin shahidi cewa Maulanmu Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce ranar maulidi ranar idi ce, wa malahu min idin, babu ma wata rana da za a ce ta idi wacce za a ce ta kai kamar ta maulidi. To kaga a nan ga yar kusa a ba daga nan ba na aha. Yanzu abin da nake so mu duba a nan, gashi sai ji Usmani yana cewa kad menene a qad ijtama'a lakum fi yawmikum hadha idani. A'a, to ashe juma'a ma idi ce. Kaga an samu idi na nawa kenan? Na uku. To ashe kaga fadar manzon Allah da ya ce a wato yawma ɗin nan, inna Allah qad abdalakum bihi ma yawmal eid al-adha wa eid al-fitr. Kaga ashe ba wai manzon Allah yana nufin ya kulle ba za a yi wani taro ba ne shikenan, tunda ya ce idi na sallah babba da sallah karama babu wani taro. A'a, to ga juma'a an ambace ta da idi. Sannan kamar yadda na faɗa makon da ya gabata, duk duniyar musulmi ba a taɓa samun wani malami da ya yi suka a kan ranar samun 'yancin kai na wata ƙasa ba. A Saudiya banan nan sai an yi Allah ya raya mu. Kuma ba wai a Saudiya kawai ba, a'a, duk inda Saudiya take da jakada sai an yi wannan yawmul watsani, ko babu wani malamin da ya suka. Ai wato a ce an yi taro don wata buƙata, kamar yadda na tunatar da mu makon da ya gabata, kawai abin da musulunci zai ma tambaya kafin ya baka hukuncin taro, ba shi ansa guda biyu.
Gaya masa me yasa ake son a yi taron, kuma in aka je wajen taron me za a yi. Ba ruwan musulunci da wani taro, gaya masa dai kaza yasa za a yi taron, kuma in aka je kaza za a yi. To a nan musulunci zai ce ga hukuncin taron. Saboda haka ba taron maulidi ba, duk taron da aka ga za a kirkiro a kirkiro, in dai aka ba musulunci ansar waɗannan tambayoyin to zai faɗi hukuncin taron. A nan ƙasar ai ba mu taɓa samun wani malami ya ce taron da ake yi na 'yan defender na 1st October haramun ba ne, amma an sha jin waɗanda suka ce maulidi ba ya da asali haramun ne. Ai kaga wannan kamar ba a fahimci addinin ba, kuma aka shigo layi na wa'azi ana yi. Ya kamata kafin mutum ya yi suka ka soki abu, ya kamata ka shirya, domin muna kallo shari'a duk abin da yake haramun ne ba zai zama haramun ba sai da nassi. Kai hatta makaruhi ma babu wani makaruhin da zaka ce abu kaza karahiya ne ba nassi. Amma duk abin da ba ya da nassi, al-aslu al-ibahatu, al-aslu al-ibahatu fi ma la nassa fi. Yanzu ka ce sai ka samu nassi na shan Coca-Cola, ko kuma sai ka samu nassi da ya ce a shawo a sha Fanta, ina aka rubuta Fanta ya halatta a sha? Ba za ka samu ba. Ka gani? Saboda haka in ka ce kana neman maulidi, sai ina aka ce maulidi, ai annabi bai yi ba, sahabban annabi ba su yi ba, to wannan a wajen musulunci bai isa hujja ba. Idan hujja ce a wajenka, to a wajen malamai ta fi gidan gizo-gizo rauni. Yawwa, to wannan shine malhuza ta farko da nake so mu yi lura da ita. Innahu qad ijtama'a lakum fi yawmikum hadha idani, idi biyu ya haɗu a tare da ku, ga juma'a ga ne ga idi. To saboda haka faman ahabba min ahli al-aliyati, waɗanda suke mutanen nesa ne, an yanta zirar juma'a ta yana son ya jira ai juma'a, fal yanta zirha, ya tsaya ya jira. Wa man ahabba, wanda yake so an yarja'a ya koma, faqad azintu lahu. To wannan faqad azintu lahu, abin da sai di Usman yake nufi, idan dai har mutum yana da larura wacce za ta hana ya tsaya, to ya tafi. Amma wannan lafazi na sai dai Usman ba yana nufin a ran nan ya ɗauke wa mutane juma'a ba ne. Babu wani wanda zai ɗauke wa mutane juma'a in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi kadai ne zai ɗauke wa mutane juma'a. Akwai wata rana wani abu ya faru a Kaulaha. An yi aiki, an yi aiki, mutane ne aka taru da yawa. Shehu ya ce ya yi wa mutane izini a je tun da an wahala ba sai an yi wazifa a yau ba. To wannan ba wai yana nufin an ɗauke masu wazifar ran nan ba ne, a'a, taron ne tun da akwai mashakka a wajen yinsa. Sai kaga idan mutum bai fahimci wannan ba sai ya ɗauka cewa ai shehi ya taɓa ɗauke wa mutane ma wazifa. To bai ɗauke ba. Domin bakance ne shi, ko man nazar an yuti Allah falyuti'hu, ahabbul a'mal inda Allah adwamuha wa in qalla. Amma ko da tunda aiki ne na tatawu'i da nafila, idan kana da nafilfilin da kake yi sai ka samu bacci ya ɗauke ka, Allah ya sani, to za a rubuta maka lada aikinka. Ko kuma kana nafilfilinka ko kana azuminka har tsufa ko rashin lafiya suka zo maka, to za a ci gaba da rubuta maka wannan ladan. Saboda me? Allah baya son ya soma ba da abu ya dakata, kamar yadda baya son a soma yi masa abu a tsaya. Maza Allah sallallahu alaihi yana cewa uklufu min al-a'mal ma tutiqun inna Allah la yamallu hatta tamallu. Ku dora wa kanku aiki na tatawwu'i abin da za ku iya. Allah baya kosawa da ba da lada sai kun kosa da yin aikin da kuke na tatawwu'i. Amma akan abin da yake na farilla to babu dama a ci an ɗauke wa mutum shi.
Sai dai idan akwai lalura wacce za ta sa mutum ya dama ad-daruratu tubihul mahdhurat. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kansa akan shi wannan hadisi. Ba a samu cewa idan juma'a da idi suka haɗu ba an ɗauke wa mutane juma'a a ran nan, kawai idin da suka ya ɗauke masu juma'a, ba a samu wannan ba. Yawwa. To ina son dai waɗannan su ne abubuwan da nake son mu ɗan bi a ciko na? A wannan ya ƙare, wannan takarari ne kawai na cewa da an yi sallah ake huɗu ba. Babul amri bil akli qabla al ghuduw fil eid. Babu kenan na ba da umarni da a ci abinci qabla al ghuduw, kafin sammako, fil eid, a cikin idi. Istihbaban, yawa, istihbaban, an so a yi haka, amma idan ba a yi haka ba, idan mutum ya tashi bai ci abinci ba, za a ci yayi laifi ba. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه كان يأكل يوم عيد الفطر قبل أن يغدو. حدثني يحيى، يا هذا انت عن مالك دقا إمام المذهبي، عن هشام بن عروة، يا كربو دقا هشام بن عروة، عن أبيه، يا كربو دقا بابنسا، أنه كان يأكل يوم عيد، babansa ya kasance yana ci wato ranar sallah karama qabla an yaghdu, kafin ya tafi. Wato kafin a tafi ana so a ci abinci. Abin da yasa ake son a ci abinci saboda ɗayan abubuwa uku. Abu na farko, ya tabbata cewa babu wata rana da take sarrafa mutane in ba Allah da ya ranar ba. Domin yau ɗin nan misali da a ce a cikin Ramadana take, ai mutum ba zai ci ba. To da yake ta yau a wajen Allah sallah karama ce, to shikenan abinci za a ci. Kaga Allah ne yake sarrafa mutane ba rana ba. Na biyu, a ci abinci a tafi masallaci saboda a samu ƙwarin gwiwa na jin daɗi da kuma karsashi. Saboda shi ɗan adam al'adarsa in dai an ɗan sa wani abu a baka, to in harka ce ta jiki to ta fi karsashi. Amma idan harka ce ta ruhi, duk lokacin da aka karanta abinci to shi kuma ya fi karsashi. Haka yake in jiki ne, to shi ya zama da abinci. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama, ya ce wa ma kanu khalidin. Yace annabawa a daina aibata su da wai suna cin abinci, ai jiki muka yi su. Wa qalu ma li hadha rasuli ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi. To kaga wannan su a wajen su illa ce a ce wannan annabi ne kuma yana cin abinci. Ai ba magana annabi da cin abinci, to ai ba illa bace. Allah ya ce abin da yasa za ku ganshi yana cin abinci, ai saboda mun yi shi jiki. Inda bishiya muka yi ta, to ba za ku ga tana cin abinci ba, ko dutse ko mala'ika. To saboda haka wannan ita ce hikima ta biyu, a ci abinci saboda jiki ya samu karsashi. Na uku, abin da yasa ake son a ci abincin saboda a karya wato fitina da tsatsiba wacce zamani baya gushewa yana zuwa da ita. Kamar misalin idan mutum ya zamanto, musamman irin wannan zamani namu da kawai mutum zai ce ai ganin watan nan ai mu ba mu amince ba, daga sauran safa sai ce ai ba mu amince ba. Wannan magana sai ta dinga zagayawa lunguna, ai malam wani ya ce ai abi a hankali, ai malam wani ya ce kada a ci abinci ba, kada a ci, a Allah ya taimake ni ban ci ba, Allah ya taimake ni. To haka fa abin zai rinka zagayawa, mutane su ta azumin shedan, su ta azumin shedan. To wannan cin abincin in aka fito ana ci, musamman mutumin da yake muhimmi, da ce mun ga malam wani yana cin abinci a yau, da ido na na ga malam wani ya sha ruwa, a shi kenan magana ta tabbata, wallahi ni shi kenan ya ishe ni ansa. To kaga da ba a cewa fa. Sannan kuma gida su ma in aka sha za su gani, kila za a yi masu waya, me labarin malam, an ci abin, an sallah. Domin za ta yiwu Sha'anin fitina ta zuciya, mutum ya iya zuwa idi da azumi. To me amfani wannan? An kirme ne. Ai da ka je idi da azumi, wallahi gara kai ta baccinka. Gara to me ma'anarsa? Kai annabi ne? Zaka zo da wani addinin da Annabi Muhammad bai zo da shi ba? Shi da ya zo da addinin cewa yayi kada a je, kada a yi azumi ranar idi, balantana a je masallacin idi da azumi. Kana da wani umban da Annabi Muhammad wanda zai tsaya ma wajen Allah? Akwai wani wanda Allah zai duba a kan ka, a kan karɓar aikin ka in ba Annabi Muhammadu ba? Allah yana da wani wakili ne a kan ka in ba Annabi Muhammadu ba? To kuma ka saba wa lamarinsa, kai zaton Allah zai saurare ka? To saboda haka wa'annan su ne hikimomi guda uku da suke sa suka sa ake son mutum ya ci abinci kafin ya tafi sallah karama. Amma shari'a ta ce istihbaban ne, saboda ni, saboda za ta iya ɗaurowa babu abincin, amma kuma ga lokacin tafiya idin yayi, to ba za a ce sai an ci wani abu ba, tunda ba a ce ko ƙasa ka ci ka tafi ba. Inda wujuban ne sai a ce ko ƙasa ka ci ka tafi, amma da yake istihbaban ne, in akwai a ci saboda wa'annan hikimomin, in babu shikenan azumi an gama shi tun jiya, za a je a yi sallar idi. Eh, amin amin. To sai wanne? وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أنه أخبره أن الناس كانوا يؤمرون بالأكل يوم الفطر قبل الغدو. وحدثني عن مالك، يا زنت عن مالك daga مالك عن ابن شهاب، يا كبو daga ابن شهاب، عن سعيد بن المسيب daga سعيد بن المسيب، أنه أخبره شي wato ya gaya masa cewa annan nasu mutane kanu sun kasance yi umaruna ana umartar su bil akali da cin abinci yawmal fitri ranar wato sallah karama qabla al guduwi kafin aje masallacin idi. Saboda wannan abun ne yanzu a ƙasashen Larabawa, wato ko da ka taho baka ci abincin ba, saboda akwai mutane da suke kwana masallaci, to sai a je da dabino sai a rinka rarraba muku. Sai kaga in ka ci dabino ai kaga ka ci abinci. Ga masu dabino suna rarrabawa, ga masu ruwa suna rarrabawa. To abin da ake so dama a dai ci abincin, a ce wannan ranar ba a azumi. To kuma jama'a ya kamata kullum a rinka faɗakarwa. Mu dai nan Kano, bayan idan aka ce an ga wata, mai martaba yayi bayani mutum bai ɗauka ba, to bai da hujja a gaban Allah. Domin idan aka je wajen ganin watan nan, ai ana nunawa a talabijin. Mai martaba kafin ya ce jama'a muna fata ku tashi da azumi, sai ya duk malaman da aka kira, malaman nan kowa ya tsaya ya faɗi abin da ya sani. Idan ya faɗi abin da ba daidai ba, gaban malamai ne za su ce da shi a'a. Domin duk mutumin da ya ɗaga hannunsa a gaban mai martaba za a ba shi dama ya yi magana, domin guri ne da ake san a fitar da hujja, a tsaye da al'umma a kan doron sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka sai malamai sun gama cewa abu ya tabbata ya daidaita kuma daidai ne. Saboda haka muna ba sarki shawara da umarci mutane da su ɗauki azumi. Kana ake faɗa. To idan abu ya zama haka, mutum ya ce faɗa rediyo ce? Ba ce faɗa rediyo ba ce. Ko mu alhamdulillah mu almajirai Shehu Ibrahim, dama mu an yi tarbiyyar mu na binni da na ƙauye, ba mu san a ce an ga wata mu ce ba mu yadda ba. Allah ya saka wa Shehu Ibrahim da alkhairi. Mu dai ba mu san wannan ba. Da an ce an ga wata, mu almajirai Shehu Ibrahim za mu ɗauki wata, za mu ɗauki azumi. Da an ce an gani za mu aji. Aka tarbiyyance mu. Allah ya saka da alkhairi. To sai wanne? قال مالك ولا أرى ذلك على الناس في الأضحى. قال مالك إمام المذهب يتي ولا أرى ذلك، بانا ganin wannan على الناس a umarci mutane da shi fil adha a sallah karama. To a nan shi kuma sallah babba bana ganin haka a sallah babba, in ji imamul mazhabi.
A nan abin da Imamu yake nufi, shi kuma mustahabbi ne, mustahabbi ne ranar babbar sallah kada ka ci komai sai ka dawo daga idi. Kuma idan ka dawo daga idi, ga abin da ake son ka soma ci: antar dabbar da ka yanka. Idan ba a samu ba, sai a samu dabino. Idan ba a samu ba, sai a soma shan ruwa. To daga nan duk abin da ya samu sai a tafiyar da shi. Tuwo ne, shinkafa ce, menene ko menene, amma dai a soma da ɗayan wa'annan ababen. To shi kuma wannan yana matsayin kamar kame baki, ba za a ce da shi azumi ba, domin a musulunci azumi yana da tsari, yana da mudda. Ana soma azumi ne da daddare, ma'ana ana niyyar azumi ne da daddare, to kuma da zarar rana ta faɗi a aji. Amma ba a samu cewa za a yi azumi na rabin yini ba. Yawwa, wannan abubuwa da suka zo a cikin hadisi, wannan babu shakka akwai hadisan da suke bayanin manzon Allah yakan wayi gari ya ce, "Jama'a, gidan nan ana da wani abu? Aisha, kuna da wani abu gidan nan?" Yace, "Annabi, wallahi ba mu da kuma." Yace, "To ai kenan ma azumi ma nake." Kaga sai ci gaba da azumin sa. To a nan su malamai suka yi magana, wasu suka ce to kenan ya halatta azumi na taɗawu'i a iya karyawa. Kana azumin ka na nafila, kawai sai ka ga wani abin sha'awa, ka iya ci. Imamu na Maliki ya ce a'a, a'a, a'a. Aka ce, "Imami, me hujjarka?" Ya ce abin da yasa, abin da ke hujjata, Allah ce wala tubtilu a'malakum, kada ku dinga bata aikin ku. Ya mutum zai zama kamar dabba ko yaro, kai gida kuma ka ɗauki guduma ka rusa? Me yasa ka gina? Ka gani, ka ɗauki azumi, shikenan abu ya tafi har zuwa rana tsaka, ka ce kai wallahi ni mai dan waken kai mai dan wake da Allah a sa mai shi nake sha'awa. Ka gani abu ya ɓaci, ka gani an rusa aiki. To shi yasa Imam al-Mazhabi ya ce Allah ya ce wala tubtilu a'malakum. Saboda haka shi a wajen imami ba a yi ba, in kuma aka yi sai an rama. Eh, istihbaban, yawwa, istihbaban. To amma wasu malamai suka ce a'a, tun daga abin da annabi yake. To ala ayyi halin, ire-iren waɗannan ababe da akan ji a cikin hadisai shine amfanin malamai na mazhaba. Su su ce ga fahimtar su akan wannan abu, wani kuma ya ce shi ga fahimtarsa. Saboda haka Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, a cikin tafsirinsa yake cewa duk abin da yake da fuska a Alkur'ani, kakka ce ka jefar da shi. In dai mutum ya ce fahimtarsa daga Alkur'ani take, to in baka yi ba kenan kai kama taka fuska, domin Alkur'ani zuwujuhin ne, yawwa, zuwujuhin ne. To kuma balantana malamai su ne suke da kayan sanin hadisin annabi. Yadda ka san annabi shi yake da kayan sanin maganar Allah da abin da Allah ke so, to malamai su kuma su ne suke da kayan sanin me annabi yake nufi da wannan. Yawwa, to saboda haka ya ce to ba na ganin mutum ya ci. Shi ma wannan istihbaban ne. Idan misali mutum ya tashi da safe ranar babbar sallah, ya yi sa'a an gama tuwo da wuri, ya ce a kawo masa, ya ci, ya sha ruwa, ya wanke hannu, ya tafi idi, kenan ba komai, bai laifi ba, bai laifi ba. Sai dai wancan wanda ya tafi da kame bakin, to ya fi shi lada saboda ya bi wancan umarnin. Yawwa, to saboda haka wannan abu istihbaban ne. Yawwa, amin amin. Na'am, ma shi.
Wancan.
Na'am.
To, sun sai na ko kuwa a kusa na annabi.
Wanne?
Cewa in mutum bai yi niyya na taɗawu'i ba da daddare.
Shi abin da, a'a, shi abin da wato suke magana, mutum ne ya tashi da safe. Magana guda biyu ce. Da ya tashi da safe ya yi niyyar azumi, ka gane ku, na nafila. To ya tafi sai ya ji yana kanwar wani abu. Hausa ta fito? Yana kanwar wani abu, sai ya ci.
Kaga ya karya azumin sa. To kaga ɗaya kenan. Ko kuma a'a, shi kenan shi azumin ka tashi baka ci baka sha ba, da niyyar azumin ba niyyar azumin, kana libe abinci sai babu abinci kace to azumi na nake. To kaga already dai magana ɗaya ce, kana azumin, tunda annabi cewa to ai azumi nake ma, kaga kenan yana azumin. Ina fata mu lura, yana azumin kenan. A'a, ba wai sai rana tsaka ka ce to bara na ɗauki azumi. Babu wanda ya fahimci wannan. Sai rana tsaka ce to na ɗauki azumi. Abin da yasa nake ƙoƙarin wannan bayanin, a addinin mishau azumi yana nan kala-kala, da yake su Allah bai tsare masu addinin nasu ba. Allah bai tsare masu ba, domin idan aka ce constitution ba ya da power, ba ya da ƙarfi, to dokar ƙasa ba ta da ƙarfi. Na fata magana ta fito fili. Idan aka ce littafi na addinin mutane Allah bai ce ya ba shi security ba, to addininsu yana tangal-tangal, babu tabbas a addininsu. Amma mu abin da ya sa addinin mu confirm, tabbas daidai muke yi, saboda mi? Allah ya ce ya tsare mana alkur'ani. To kaga tunda an tsare mana alkur'ani, ai ba wai lafazin alkur'anin ba kawai, a'a, addinin ka cokam. Yanzu a ina ka taba jin an ce sallah shida ake a duniya? A ina ka taba jin an ce watan Ramadana na 'yan gari kaza 33 suke yi? A wani gari ka ji aka ce ana yin aikin hajji a duniyan nan in ba Maka ba? To kaga wannan duka tsari ne na Allah. Ina ne ake da wani tsarin alwala ba irin wacce annabi ya koyar ba? To wannan duka yana daga cikin inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Tunda Allah ya faɗi haka akan Alƙur'ani, to duk abin da Alƙur'ani ya faɗi ya ba da umarnin ayi, to yana ƙarƙashin wannan tsarin. Amma su sauran masu addinai kamar Nasaranawa da Yahudawa da sauran masu addinai wanda aka turo musu da littattafai, ai Allah bai ce ya tsare musu littattafansu ba. To yaya addinin nasu ya tsaru? Kaga bai tsaru ba. Saboda haka za a ga cewa su a yau suna da awar sallah, amma an kaje tun farkon zuwan su coci har tashi, in ban da waƙe-waƙe da dafsan rawa ba abin da ake. Ƙwarai kuwa, in ban da waƙe-waƙe da dafsan rawa ba abin da ake yi. Kuma su a ganin su addini suke, kuma ba addinin da Annabi Isa ya zo da shi kenan ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Kai ka taba jin sallar kirki wacce babu ruku'i, babu sajada, babu tsayuwa? Ai ba sallah bace. Tunda ake wa Allah sallah haka sallar take. Manzo Allah haka ya gaya mana sallar da ya gani a sama, a sama wacce mala'iku suke yi, da yake cewa sama tana nishi, ta cancanci ta yi nishi, babu wani guri da ya kai tsani ɗaya face akwai mala'ika yana tsaye a wajen, ko yana ruku'i, ko yana sajada, ko ya taso, ko yana tahiya, ko yana sallama. Kaga wannan yana nuna mana wannan sallar da muke yi haka take. Kuma mu ne al'ummar da aka ba sallar haɗaɗɗa, kai kaɗai kai sallah. Mala'ika ba zai iya sallar shi kaɗai ba. Wani mala'ikan aikin shi kabbara harama, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har tashin kiyama aikin kenan. Wani kuma ya ruku'i ya taso, yayi ya taso, yayi ya taso, yayi ya taso. Wani kuma sajada, wani yana dan sajada ƙiƙam, wani kuma ya taso, ya tafi ya taso, ya tafi ya taso. Wani kuma sallama ne aikinsa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, aikin kenan. To amma mu an haɗa mana duka. Mu gode Allah. To duk wanda yana daga cikin tsarin Allah da yayi wa addinin mu, da yayi wa Alqur'ani, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Amin, amin. To sai wani. Na'am, na'am.
نعم نعم، ما جاء في التكبير والقراءة في صلاة العيدين. Wannan nukuda za ta yi bayani akan abin da ya zo a cikin kabbara da karatu a cikin sallar idi. حدثني يحيى عن مالك عن ضمرة بن سعيد المازني عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عمر بن الخطاب سأل أبا واقد الليثي ما كان يقرأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم في الأضحى والفطر، فقال: كان يقرأ بقاف والقرآن المجيد واقتربت الساعة وانشق القمر. حدثني يحيى هذا تدني عن مالك واتو يا تدني عن مالك daga مالك عن ضمرة بن سعيد يا كبو daga ضمرة بن سعيد المازني عن عبيد الله يا كبو daga عبيد الله dan Abdullah ibn Utbata dan Mas'ud ya ce Umar dan Khattab sa'ala Aba Waqid al-Laythi ya tambaye Aba Waqid al-Laythi ma kana ya qara'u bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, menene manzo Allah yake karantawa fil adha a cikin sallah babba wal fitr da karamar sallah? Faqala sai ce kana ya qara'u ya kasance yana karatu da Qaf wal Qur'an al Majid da kuma iqtarabat sa'atu wa shaqqal qamar. To wannan a ce sahabi irin Sayyidi Umaru ya tambayi wani sahabi dan uwansa ya annabi yake kaza, wannan abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi, musamman su zamanin su ma za a ga cewa akwai riƙe lamari, amma mu yanzu zamaninmu wato rashin riƙe abin ya kai abun mamakin da zai faru. Za ka samu mutum zai yi maka waya, musamman ni a neman waya, liman Allah ya saka da alheri, ce lafiya wane waye wane ne wane ne ai ni ne wane, lafiya Allah dai saka da alheri, Allah jikan magabatan. In ce me ya faru? Ce wallahi wani bayani muka ji a rediyo ba magana, mun gode. To amma ka sa abun mamakin, in ka ce akan me na yi bayanin, ni ko akan mene ne ma kwanan da sai da aka yi haka na tambayi mutum na ce wani bayani ne, ce wallahi kaga ko akan mene ne.
Amma ya ji daɗin bayani.
Eh yawa, amma kafin lokacin kafin ya yi man wayar ya ma manta. To kaga yanzu misali da za a je gobe, kai yau ɗin nan ma da za ka samu wani ka ce da shi, da Allah liman wace aya wace sura ya karanta yau ne da juma'a? Ni ko wace ce ni dai na ji karatun kan kai an daga murya, kowace sura ce ni dai wallahi kai kaga na manta. A yau fa da za ka samu wani ka tambaye wallahi za ka sha mamaki.
Da yawa ma.
To balantana abin da a ce abin daga shekara sai shekara ake yin sa, kaga nan an yi tambaya a kansa babu wani abin nan, musamman tambayar da za ta sa a riƙe. وحدثني عن مالك عن نافع مولى عبد الله بن عمر أنه قال: شهدت الأضحى والفطر مع أبي هريرة فكبر في الركعة الأولى 7 تكبيرات قبل القراءة، وفي الآخرة 5 تكبيرات قبل القراءة. وحدثني عن مالك يا هذا انت عن مالك ان مالك عن نافع ان نافع مولى عبد الله بن عمر بررن باون واتو بررن باون سيد عبد الله بن عمر انه قال شياتي شهدت الأضحى na halarci sallah wato babba sallah wal fitra da karamar sallah ma Abi Hurairah tare da Abu Hurairah. Fa kabbara sai yayi kabbara fi rakatul ula a raka'ar farko sab'a takbiratin, wato kabar bari guda bakwai haɗe da kabbarar harama. Yawwa, domin ita kabbarar harama daban take, shi yasa faƙihai suka ce sallar sajada ba ta da kabbarar harama. Yawwa, la ihrama fiha, sallar sajada la ihrama fiha. Yawwa, kawai dai za ka yi kabbara amma ba kabbara harama ba ce. Yawwa, to nan duk da kabbara harama aka hada. Eh, wa fil akhirah ta ƙarshe kuwa raka'a ta biyu kenan khamsu takbiratin kabarbari guda biyar qabla al-qira'ati kafin karatu. Qala Malik, Imam na Malik ya ce wa huwa al-amru indana, Ya ce to lamari a wajenmu haka yake. A nan abin da in kaji imami ya faɗi haka yana nufin garinsu Madina, saboda shi imami yana takama da abin da ake a garin Madina fiye da wani abin da zai ji. Hujjar Imamu na Maliki a nan kuwa ita ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina ya zauna, a Madina ya rasu. Duk abin da Allah zai gaya wa annabi a Madina ya gaya masa. Duk abin da annabi zai yi daidai to a Madina ya yi shi. To kuma a gaban mutane aka yi, to mutane kuma sun yi koyi da annabi. To saboda haka abin da aka samu daga malamai ake yi a gari, to shi a wajensu ya fi komai hujja. Inda za ka kawo masa wata hujja daban sai ce a'a, mu dai a garinmu kaza ake. To shi ne ba garin ba daidai ke da kowane gari ba. Gari ne na daban. Na'am.
قال مالك.
قال مالك في رجل وجد الناس قد انصرفوا من الصلاة يوم العيد إنه لا يرى عليه صلاة في المصلى ولا في بيته، وإنه إن صلى في المصلى أو في بيته لم أر بذلك بأسا، ويكبر سبعا في الأولى قبل القراءة وخمسا في الثانية قبل القراءة. قال مالك إمام المذهب يتي في رجل أكون hukuncin mutumin da yake wajadan nasa ya samu mutane kadin sarafu min salati yawm al-eid, sun gama sallah sun taso ranar idi, sun dawo za su tafi gida. Innahu shi imamul mazhabi la yara baya ganin hukunci akan wannan mutumin cewa a la yara salatan alaihi, baya ganin cewa wai sallah ta wajaba a kansa, ma'ana shi ma sunna ne yayi sallah ta idi a fil musalla a masallacin idin. Yace ta a mutane bara in karasa in je in samu wani guri in sallah. A ba sai an yi haka ba. Wala fi baitihi, a gidansa ma ba sai yayi ba. Shikenan an taso daga idi, an taso daga idi, to Allah ya kai mu baɗi lafiya, Allah ya kai mu baɗi lafiya, shikenan. Wa innahu, amma an samu wata magana daga imamul mazhabi, in sallah idan shi wannan mutumin da ya aka taso aka bashi aka taso an gama sallah, in salla fil musalla, idan ya kutsa ya shiga masallacin idin yayi sallar, au fi baitihi, ko kuma ya ce an taso to sai ya dawo gida, da ya dawo gida sai ta da sallarsa, lam ara bi zalika ba san ya ce ni ina ganin ba wani abu dai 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 nafila ce, nafila ce. Eh, su ma wanda suka yi ba farilla suka aikata ba. Wa yukabbiru sab'an fil ula, amma abin da zai sai kabbara bakwai a ta farko qabla al-qira'ati kafin karatu, wa khamsan fi thaniyati, kuma biyar ya kabbara biyar a raka'a ta biyu qabla al-qira'ati kafin karatu. To sai da mutane ba ci an taso idi ba su ci ayo ai sai mu tada namu idi. A'a, ba ai wannan ba, ba ai wannan ba, domin wannan akwai raba kan al'umma. Raba kan al'umma baya halitta. In dai an taso idi to an taso idi sai bai. Ai in dai aka ce ayi ba Abdulkadir, ai a ce kada a yi. Kwarai kuwa. Ai ba a yi ba saboda raba kan al'umma. So ake al'umma ta zama abu ɗaya. Sai wani babu tarki salati qabla al-eidain wa ba'dahuma. Babu kenan zai bayani akan barin sallar idi, barin sallah wato rashin yin sallah ta nafila qabla al-eidaini kafin sallah karama ko sallah babba, wa ba'dahuma da kuma bayan an gama sallah karama ko sallah babba. Mutum ba yayi me ba sallar nafila. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر لم يكن يصلي يوم الفطر قبل الصلاة ولا بعدها. حدثني يحيى زنتدن عن مالك daga مالك عن نافع يا كربو daga نافع Anna Abdullahi ibn Umara, sai dai Abdullahi dan Umar, lam yakun, bai kasance ba, yusalli, yana yin sallah, yawmal fitri, ranar karamar sallah, qabla salati, wato kafin ai sallar idan, wala ba'daha, haka nan aka gama sallar idin baya nafila. In aka zo masallacin idi me ake so? Ai ta kabar bari, ai ta kabar bari, ai ta hamdala, ai ta tasbihi. Yawa, shine abin da ake so, ai ta jan tasbihi. Eh. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب كان يغدو إلى المصلى بعد أن نصلي الصبح قبل طلوع الشمس. وحدثني عن مالك، يا زنت عن مالك مالك أنه بلغه شيء ولا باري يا إسم مسا، أن سعيد بن المسيب، سعيد بن المسيب آخر المتقدمين، كان يكسن شيء يغدو ينا واتو سمكو إلى المصلى، wato zuwa wato masallacin idi, ba da an yusalli subha, bayan yayi sallar asuba, qabla tulu'i shams, kafin fitowar rana. To wannan babu laifi mutum da yayi sallar asuba ya masallacin idi, amma wannan babu laifi, amma ba za a ce da mutane kowa ya haka ba. Yawa, amma dai abin da ake so a tafi masallaci lokacin da in an kai za ta halitta a yi ta. Eh, to ko mutane kowa da abin da yake ƙoƙarinsa da himmarsa. Eh. Babu rukhsatu fi salati qabla al-eidain wa ba'dahuma. Babu kenan da zai magana akan rukhsa ta yin sallah qabla al-eidain, kafin ai sallar idi, wa ba'dahuma, da bayan su. Domin a nan idan ka ce mutum ba zai yi sallah ba kafin a idi ba tare da kayi wani bayani ba, to ko a gidansa ba zai yi ba. Eh, amma idan misalin ka ce a'a, mutum ya iya yin sallar nafila kafin sallar idi, to amma a gidansa. Mutum ya iya yin sallar nafila bayan an yi idi, to amma a gidansa. Yawa, to shi ne wannan gurin aka ware wannan maganar saboda a fito da wannan maganar. Na yalla bai sami ce sami ce azumin me? Azumin mishau. Eh. Haka ne, ya koyi abin nan. Shi abin da nake an ji tambayar ko wai yana tambaya ne in masa karin bayani akan yaya azumin mishau yake. Abin da nake ƙoƙari in yi bayani shine idan aka ce addini, littafin addini bai samu security ba, to addinin ma bai da security. Misali a taura, babu inda Allah ya ce inna nahnu nazzalna Taurata wa inna laha lahafizuna. Haka nan Allah bai faɗi haka ba akan Linjila, bai faɗi haka ba akan Zabura. Amma Alqur'ani Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, azzikru dinna Alqur'ani ake nufi, wa inna lahu lahafizuna. To shi yasa kamar yadda na ba mu misali cewa duk tsarin ibadanmu a duniya gaba ɗaya, tsarin ibadanmu kala ɗaya ne. Kana zowa da wani abu za a yi ca a ce ba a yadda ba. Yanzu wasu mutane suna nan sun fito da sallar Juma'a ƙarfe 9 na safe. To amma tambaya ɗaya za ka yi musu su kasa baka ansa. Ita dai wannan sallar Juma'a da muke yi, lokacinta yana somawa ne daga lokacin da wato rana ta yi zawal aka fitar da zillin zawali.
To daga lokacin take farawa, ma'ana lokacin da ya halitta a yi azahar, lokacin ya halitta a yi juma'a. Ya danganta kuma ga yadda mutane suka tsara wa kansu. To idan ka zo sallar juma'a aka gama, ka zo baka samu ba, in ka tashi wata sallah za ka rama? Azahar za ka yi, azahar za ka yi ko? To tambaya, wanda yake zai sallar juma'a a ƙarfe 9, idan ya zo ya samu liman ya gama sallah, ya tashi zai yi sallah, wace sallah zai yi? Sallar walluha zai ko sallar juma'a? Babu ansa, babu ansa, Malam Amadu, babu ansa. Ka gani? To saboda haka za ga duk wannan yana daga abin da Allah yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. To su da yake ba su da tsarin, ka ɗauka tun daga abin da ake cewa sallah. Na gaya mana ga yadda Allah ya gaya mana sallan Maryamu take, kuma an san Maryamu ita ce babar Annabi Isa. Zakariya shi ne ya rene ta a masallaci, kuma haka yadda take sallar haka kowa ke sallah. In ka tafi yadda Annabi Musa aka ce yake sallah, an gaya mana. Duk annabawan nan ba wanda ba a faɗi yana sallah ba. Sallah ce mai tsayuwa da ruku'i da sajada. To amma a yanzu kamar yadda na faɗa, da za ka je wata coci ka tsaya, in ban da tsayuwa babu abin da za ka iya cewa an yi na sallah. Na farko kenan, ba za ka ga ruku'u ba, ba za ka ga sajada ba. Abin da za ka gani kawai waƙe-waƙe, tafi, shikenan sai jawabai, an gama sallah. To ai kaga a nan akwai sallah? Wannan sallah kai za ka karɓe ta? To kai ma kenan da ka karanta, balantana Allah da ya ce ga yadda za a yi. To ka dawo wajen haji. Kowannen mu ya san cewa annabawan nan gaba ɗaya a Makka suke haji. Duk wanda zai yi haji a Makka ake yin ta. Annabi Adam ya yi haji sau 1000 da kafarsa, sau 1000 da kafa kuma yake takawa yake.
A shekara kuma ake yin
A cikin shekara ake aiki haji, Malam Amadu.
Yayi 1000.
To annabi Nuhu shekararsa 1060. Annabi Nuhu shekararsa 1000 da shekara 60 a duniya. Yana ɗan shekara 40 aka aiko shi. Ya shekara 1000 yana kiran mutane zuwa ga Allah. Bayan haka ya shekara 60. Shekara nawa kenan?
Ya kai 1100 da wani abu.
Ha?
Ga 60, 1100.
A dai masu lissafi dai su lissafa.
Ga 40 ga 60. Ga 100 ba. Ga 100 ga 100 ne.
Ya? A dai duba lissafin da kyau.
A gama kalla.
A'a.
Farko 40 yayi.
Ina zuwa, ina zuwa, zan tusa, zan tusa. Annabi Nuhu yana ɗan shekara 40 aka aiko shi, aka bashi manzantaka. Ya shekara 1000 ba shekara 50 yana kiran mutane zuwa ga Allah. Ya samu mutum 40 suka yadda da shi, da matansu 40, har tufa ne ya zo ba su wuce mutane 40 ba. Shehu Ibrahim yake cewa garin da jirgin ruwa nasu ya tsaya ana cewa da shi Samanuna, mutane 80 ne. Kuma mutanen nan 80 gaba ɗaya mutuwa suka yi a nan garin. ‘Ya'yan Annabi Nuhu su kawai ne zuri'arsa ta rayu. To bayan an yi dufana ya ɗauke a nan Samanuna, Sai da ya samu shekara 60.
Na'am.
150, 150. Haka 1050 ne.
To ina ɗari da aka kara da?
Wancan 60 ne an ɗauko mu sai a batse wannan ne. Kaga yi kenan ya zama.
Har yanzu lissafin sai kun bi a hankali.
Ɗaya ne da hamsin.
To.
Ko ɗaya da
1050 ne?
Tunda 60 ne za a ɗauko mu a ɗora wannan.
To ai ni da abin da nake ce su malam Abdulkadir, shekara 1000 ɗin nan nawa za a cika ta zama 50?
10.
10 za a cika. In aka ɗauko 10 can ta baya aka
Kaga ya zama da 50 ke.
To yanzu ya fita. To zan karasa bayanin.
Na'am.
Kaga haji, duk wanda ya haji ba a Makka ba, ya daije na Sakkwatawa ragaita.
Na'am.
Kawai ya tafi yawon ragaita. Amma haji to sai a inda Allah ya ce a yi haji, inda Annabi Adamu ya yi haji, Annabi Isa ya yi haji, Annabi Musa ya yi haji, Annabi Yunus ya yi haji, suka yi umra. To a nan ake aikin haji. Azumi kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Kaga ashe irin namu ɗin nan yayi kama da nasu. Ko manzo Allah ya gaya mana cewa azumin mu minas sunnati ta'khirus suhuri wa ta'jilil fitri. Kaga masu addinai na da Yahudawa da Nasranawa su ba sa jinkirta mai suhur din, ba sa gaggauta buɗe baki, su sai tarmami sun fito kana za su buɗe baki. Kaga ashe azumin yana kama da namu kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. To amma a yau ka bincika azumin mishau ya yake, akwai na awa 3, akwai na awa 6, akwai kuma na 6 na safe zuwa 6 na yamma. Haka azumin su yake. To akwai na 12 zuwa 12. To ina kaji azumi? To haka duk abubuwan nasu suke. Kuma me yasa? Saboda Allah bai ba littafin nasu security ba. Banda ma wannan, ina ka taba jin sabon Alkur'ani? Ba ma Bible bana ma wani sai ya fito. Na bara yana nan sabo dal, bana ma wani zai fito in ma bai riga ya fito ba. To amma mu Alkur'ani ba zai yiwu ba. Alkur'ani a zamanin Jamal Abdul Nasir an samu waɗanda suka samu su kusoshi, notoci suka kwance, kamar wa manyar gab an millata Ibrahima illa man safiha nafsa. Kaga a nan guri idan ka ce wa manyar gab millata Ibrahima, in ka cire an ɗin, to completely ka canja ma'anar abin, ka canja Qur'ani. Wa man yarghab an millata Ibrahim, ba wanda zai ki tafarkin Annabi Ibrahim sai wawa. Amma an ka cire an wa man yarghab millata Ibrahim, ba wanda zai so hanyar da Annabi Ibrahim ya bi sai wawa. Yaya? To akwai kusoshi irin haka a Alqur'ani, sai suka bi a zamanin Jamal Abdul Nasir aka kwankwance su. Da aka kwankwance su, wannan tsarin da Allah ya sa wa Alƙur'ani sai ya sa aka gano wannan ƙur'anin. Aka bi diddiki sai da aka samu waɗanda suka buga.
Na'am.
Aka tattaro dukkan ƙur'anin da suka buga, aka samu waɗanda suka sa taimaka akan buga shi, duk aka kashe su, aka ƙona alƙur'anan. A lokacin ne Maulana Shehu Ibrahim ya ba Jamal Abdul Nasir shawara, ya ce Jamala, abin da nake ba ku shawara, Alƙur'ani tun da an so mai yi masa haka, a sa shi a faifan garmaho.
Na'am.
A lokacin faifan garmaho ba da wani amfani sai dai a sa waƙa ta irin su Ummu Kulsum da sauran mawaƙa.
Na'am. Na'am.
Shehu ya ce a sa Alƙur'ani a ciki, a watsa, a raba shi a duniya, na Afirka ta Yamma a bani ni zan je in ba kowace ƙasa.
Na'am. Na'am.
Kuma haka Shehu yayi. In ka tafi Afirka nan ta Yamma, duk ƙasashen na Faransa babu inda ba a buɗe gidan rediyon da karatun Mahmud Halil Husari.
Na'am.
To kaga wannan saboda Alkur'ani yana da tsaro. To haka za ka samu duk abubuwan nasu suna neman daidai, to amma daidai ta yi wuya. Shi yasa su sun sha bamban da Yahudawa, su suna lalaban daidan, daidan ne ta sabace musu. Su dalila ne, dalila ne, suna neman daidai amma daidan ce ta sabace musu. Amma su kuma Yahudawa mun ji mun ki, saboda haka maghdubun alaihim, Allah ya fushi da saboda sun ji sun sani, mun ji mun ki. To ai ka gani, shi yasa za ka ga cewa Allah ya yi bayanin cewa in dai mishau na kirki ne to babu bakar gaba tsakaninsa da musulmi. Mishau na kirki ba bakar gaba tsakaninsa da musulmi, saboda shi neman daidai yake. Amma inda bakar gaba take tsakanin musulmi, sai tsakanin musulmi da bayahude, tsakanin musulmi da bamaguje. Amma bamagujen na sosai na asali, a ba maguza mu na nan ba wanda muka kasa ƙoƙarin mu murkushe su. Yo ba maguje namu nan na Hausa, mutumin da yake wasa da malami, malami abokin wasansa ne. Ai kaga wannan da an ƙara ƙoƙari duk ba za a same su ba. Ni a guri na wa'annan ba maguzawan kirki ba ne. Wallahi rashin ƙoƙarin mu ne kawai yasa suke maguzancin. Maguzawa na kirki sai ka je Asiya, sai ka je Asiya. Masu addinin Buda ɗin nan, mutum daga nan ya je Bici da jan gindi.
Wannan aiki har ina.
Da jan gindi kuma da sunan addini yake yi. Dai mu je karatu. To shi yasa zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wala tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahuda wal ladzina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara. Ka gani? To sai wanne?
Inda yake da udkhulul babu sujjadan ɗin nan, ko mutanen nan ne irin addinin
A wannan ai Yahudawa ne, ai Yahudawa ne waɗannan masu addinin Buda ne. Daga nan mutum sai ya ɗage ƙafa ya yi tafiya da ƙafa ɗaya zuwa Bici. Zai waje ne. Na? Babu mene? Ba, aha, to babu yake na ruksa, to an ja shi. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم أن أباه القاسم كان يصلي قبل أن يغدو إلى المصلى 4 ركعات. حدثني يا زنتدن عن مالك يا كبو مالك أنا عبد الرحمن بن القاسم يا كبو عبد الرحمن بن القاسم أن أباه القاسم شوى بابنس القاسم كان يكسن يصلي yana sallah qabla an yagadu ila al-musalla, kafin ya tafi masallacin idi, arba raka'at, raka'o'i guda huɗu. To kaga wannan gidansa yake, eh, babu laifi zaka tafi masallacin idi kai sallah raka'a huɗu, babu laifi. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه كان يصلي يوم الفطر قبل الصلاة في المسجد. وحدثني عن مالك يا زنت عن مالك daga مالك عن هشام بن عروة يا كبو daga هشام dan Urwa an abi ya kabo daga babansa annahu kana shi ya kasance yusalli yana sallah yawm al-fitr ranar sallah karama qabla salat kafin sallah fil masjidi a masallaci wato yake sallah. Kaga ba fil musalla ba, yawwa, ba fil musalla ba, yawwa. To ba a san a masallacin idi a ce ai nafila. Duk da yake wasu malamai suka ce to ai me zai hana ba za a yi sallar nafila a masallacin idi ba, ai nafilar aka je yi. Wasu malamai suka ce to ai masallaci shine ake gayarwa, amma wannan ba masallaci ba ne, musalla ne. Masallaci shi yake da alfarmar In ka zo ka gaida shi.
Na'am.
Bisa ga abin da malaman mazhaba suka tafi kansa, idan ya halitta ai nafilar. Idan ka shigo masallaci lokacin bai halitta ai nafila ba, a mazhabar Imamu na Maliki ba za ka yi nafilar ba, ba za ka yi tahiyatul masjid ba. Dan ka shigo masallaci ka gaggaisa da jama'a ko ka zauna, kila mantawa kai ko kuma ka zo a gaje ka dan zauna, babu laifi ka iya tashi kai tahiyatul masjid. Wasu malamai suka ce a'a, ai wannan magana tahiyatul masjidi ai ita tana cikin zawatul asbabi. Yawa, zawatul asbabi su wa'annan in dai akwai dalilin da zai sa a yi sallah to kawai a yi ta. Asalin ko maganar tasu, ya bani abdamanafin la tamna'u ahadan tafa bi hadha albayt salla fi ayi sa'atin sha'a. Ya ku bani abdul manafi, kada koda watan wata rana mutum ya zo ya yi tsawafi ku hana shi ya yi raka'atai ya tsawafi. A duk lokacin da ya yi tsawafi, bayan la'asar ne, bayan sallama asuba ne, rana za ta hudo ne, 12 rana ne, in dai zai raka'atai ya tsawafi ku ƙyale shi ya yi, ai raka'o'i ne na tsawafi. To daga nan malamai suka sami zawatul asbab. Yawa.
Na'am.
To zawatul asbabi suka ce to idan ka shigo masallaci, ai shigowar ka masallaci ta sa za ka yi nafila, sai ka yi nafila. Ko kuma a sallar janaza, me yasa za a yi ta? Saboda rasuwa. To shi kenan ko da sai a yi ta. Ko misalin sujudu shukuri ko kuma sujudu tilawati. To duk malamai sun tafi, wasu malamai sun tafi akan wannan matafiyar.
Na'am.
Cewa in dai akwai dalili to a iya ayi. To sai wanne?
Babu.
Babu guduwil imami yawm al-eid wa intizar al-khutbah. Babu kenan zai bayani akan guduwul imami, wato sammakon liman, yawm al-eid, ranan karamar sallah, ranan idi, wa intizar al-khutbah, da kuma sauraron huduba da za a yi.
Na'am.
حدثني يحيى قال مالك: مضت السنة التي لا اختلاف فيها عندنا في وقت الفطر والأضحى أن الإمام يخرج من منزله قدر ما يبلغ مصلاه وقد حلت الصلاة. حدثني يحيى زنتدني قال يتي، قال مالك يتي، ما إمام مالك يتي مضت السنة، سنة تاشودي، التي لا اختلاف فيها عندنا، وتباب صاباني أكنت أوجمه، في وقت الفطر a lokacin wato sallah karama, wal adha da babbar sallah, annal imama, cewa liman, ya khuruju zai fita ne, min manzilihi daga gidansa, a kana ma ya bulug musalla, gwargwadon yadda zai kai masallacin da zai yi sallar idi, wa qad halatin salatu, sallah ta halatta a yi ta.
Na'am.
An sani idan aka ce an yi sallar asuba, nafila ba ta halatta sai idan rana ta ɗaukako gwargwadon tsawon goron mashin Larabawa. Haka faƙihai suke cewa. To wannan wato kawo misalin a yanzu ƙarfe 8 ya kai haka, ƙarfe 8, 8:30 duk a iya yi.
Na'am.
Da sallar idi da sallar walluha duk ƙarfe 8 a iya yi su.
Na'am.
Daga nan kuma har zuwa ƙarfe 10, har zuwa 11, har zuwa 11:30.
Na'am.
Duk lokacin walluha ne. To sai wanne?
Na'am. قال يحيى.
قال يحيى: وسئل مالك عن رجل صلى مع الإمام هل له أن ينصرف قبل أن يسمع الخطبة؟ فقال: لا ينصرف حتى ينصرف الإمام. قال يحيى ياتي وسئل مالك أنت بإمام المذهب الرجل أكم متمن ديك صلى مع الإمام Yayi sallah tare da liman, hal lahu an yansarifa, shin zai iya tashi ya kama gabansa qabla an yasma al-khutbata, kafin liman bai gama hutuba ba? Faqala, sai Imam al-mazhabi ya ce la yansarifa, a'a, baya halitta ya juya hatta yansarifa al-imam, har sai liman ya ce gafirullahu lana wa lakum. Kaga an gama hutuba kenan. To wannan shine.
Na'am.
To saboda kaga wato mutane kawai ba sa sanin fiqhun, wato ba sa koyan yadda ake sallar idin, ake zuwa sallar idin.
Na'am.
Ƙwarai, kuma muna da ƙarancin ƙoƙarin tambaya.
Na'am.
Yanzu da wahala mutumin da za ka samu sallar idi ta gabato ya je wajen wani malami ya ce ga mutum malam, sallar idin nan ta taho, da me da me ake so a yi?
Na'am.
Ya ya kamata a yi sallar nan malam? Ya yi ƙaranci. Kuma malamai da suke ƙoƙarin wa'azi a rediyo ba riƙewa ake ba, ba riƙewa ake ba, saboda wani yana sauraron rediyo ne kawai mai ebe kewa. Amma inda makaranta ce, ai sa shi gaba za kai ka tara hankalinka. To amma aje shi za ka yana can yana bire ɗansa, kai ma kana nan kana harkarka.
Na'am.
Saboda haka abin da ka tsinta ka tsinta, in ka ji wata magana da ba ta yi ma daɗi ba, ita za ka riƙe kawai. An fi riƙe magana da ba a ji daɗinta ba. To a gaskiya, amma da a ce muna koyan yadda ake idin, ai yadda za ka taso ka zo haka za ka zauna sai liman ya gama. Eh, a tsaya a yi da larabci, a fassara wa mutane su fahimta, in akwai tambaya a yi. Taro ne na shekara, ba kullum za a yi idi ba, taro ne na shekara. Na'am, sai wani. Kitabu salatil khawfi, wannan babe ne da zai bayani akan sallah ta tsoro. To wannan babe shi da ‘yan uwansa da ke zuwa, baban sallar kisfewar hasken rana, baban sallar kisfewar hasken wata, baban sallar roƙon ruwa, waɗannan dukkansu suna nuna muhimmancin sallah.
Na'am. Na'am.
Ita sallah tana da muhimmanci a wajen Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan wani abu ya tayan masa da hankali ya kiɗima, to sai tashi kawai ya kama sallah.
Na'am.
Da ya kama sallah, to Allah ma ya san sauran, sai ya yi masa.
Na'am.
Eh, to za ka ga cewa da yawan mu ba ma riƙe irin wannan logar ta rayuwa.
Na'am.
Eh, babu abin da manzon Allah yake riƙewa idan ya samu damuwa irin sallah. Ko a ce an tafi yaƙi, yaƙin ya ɓaci ko zai ɓaci, ko kuma ya hango wani abu ko ya ji wani abu, to sallah zai tashi ya kama, yayi tai, yayi tai, yayi tai.
Na'am.
To in dai ya sallan nan, to sai ga Allah ya yayi.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wasjud wa qatarib. Ita yin sajada ka ƙara samun kusanci a wajen Allah. Shi yasa su malamai faƙihai suka ƙara wa junan sani, suka ce shin da yawaita tsayuwa da yawaita ruku da sajada wanne ya fi lada?
Na'am. Na'am.
Wasu suka tafi akan cewa yawaita ruku'i da sajada ya fi lada.
Na'am.
Saboda ni, saboda wannan wasjud wa qatarib, kuma saboda cewa ai ba kowa ba ne zai iya tsawaitawa.
Na'am.
Ha, yanzu masu tsawaitawar irin su Tamimu Dari, irin sai ji Usmanu, wa'annan ai shafa'i da wutur yake da Alkur'ani, kuma kullun aikin kenan, shafa'i za a yi da wuturi da Alkur'ani. To yaya? Ta ai kaga masu iya wannan ai ba su da yawa. Amma in ka iya kul huwallahu ɗinka, shikenan, da ya karanta irin ku sajada, raka'a biyu sallama, raka'a biyu sallama, in za ka iya yi sallama 500. A mala Amadu, bai kaje ka ce dai ba za ka iya ba.
Wai cewa ya yi yawa, wai sallama 500 ta yi yawa. To abin da nake so in faɗakar da mu a nan shine wato girman sallah a wajen Allah. Duk abin da aka tunkari Allah da sallah da shi zai yi shi. Yanzu ku duba ku ga tsoro idan ya samu mutane a halin yaƙi, an ce kada a bar sallah. Saboda mai ana son a nuna mutane babu dafa inda ya kai ta. Idan aka ce an rasa rana haskenta ya shafe, wa zai iya zo mana da shi? Babu, sai Allah. Amma me za mu kama Allah ya dawo mana da hasken ranar? Allah. Idan wata haskensa ya shafe, wa zai iya dawo mana da shi? Sai Allah. To me za mu kama Allah ya dawo mana da hasken wata? Sallah. Idan muka rasa ruwa, wa zai iya zo mana da su? Sai Allah. Me za mu kama? Sallah. Idan ɗan uwanmu muka rasa shi, ya tafi tafiyar da ba za mu sake ganinsa ba, muna yi masa fatar alheri inda za ya, me za mu yi masa? Sallah. Ita ce babbar wato abin da za ka raka mutum da shi, babban taimako, babbar addu'a da za ka mutum ita ce sallah. Saboda haka ‘yan uwa, ina fata a fahimci muhimmancin sallah ta gawa, a fahimci muhimmancin sallar gawa. Sallan nan baka da abin da ya kai ya ita, ko menene bai kai sallah garanti ba a wajen mamaci tsakaninsa da Allah. Domin ita annabi ya nuna, an nuna addu'a, an nuna addu'a, amma sallah ita aka fi nunawa. Saboda za ka samu wasu gurare akan samu rashin fahimta idan aka ce an yi wa mutum sallah ta janaza amma ba a tsaya aka yi masa addu'a ba, a dinga samun rashin jituwa, ba daidai ba ne. Sallan nan ta gawa addu'a ce ta haɗa komai. Saboda haka wannan in aka je aka yi aka binne mutum, kuma abin da aka ga za a yi kenan ila yawmil qiyamah, har kai ma taka ta zo za ka yi ta yi masa. Eh, za ka yi ta yi masa. Babu nan da mamaci za a ce baya son addu'a ko ta yi masa yawa. A gani? Amma shi ya tafi kuma ya ban mu da fitina bayansa. Kaga ba daɗi. Shi yasa a cikin addu'an ma ta sallar ake cewa la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Ka gani? La tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. To har ila yau abu na uku, sallar tsoro. Inda akwai wani halin da ɗan adam zai shiga a ce ya bar sallah, to da halin tsoro an ce bar sallah. Amma da halin da ɗan adam ya shiga, halin rashin lafiya ne, halin baƙin ciki ne, halin mene ne, to ba zai bar sallah ba. Saboda ni, saboda misalin sallah da bawa kamar nationality ne ga ɗan ƙasa. Da zaran an ce kai ba ɗan Najeriya ba ne, to mai gwamnati za ta yi da kai? Babu. To da zaran ba ka sallah, to shikenan baka da wata alaƙa da Allah, baka da wata alaƙa da annabin Allah. Wayarin ne aka yi maka, ka je ka cike fom aka yi maka wayarin na NEPA, shikenan kuka yi rigima da su suka tsinki. To ga mai da za ka samu wutan NEPA. To sallah kenan. In dai ka bar sallah, to shikenan sai ka dawo kana yin ta. Babu salatul khawfi, wannan babu zai bayani akan sallah ta tsoro.
Na'am.
Saboda haka kullum a irin nan gurin nakan ba da shawara wajen manyan asibitocinmu su daure su taimaka a sa lasifikoki ƙanana ƙanana masu raushin murya, yadda za a rinka yi wa marasa lafiya bayani akan muhimmancin sallah. Wani bai sani ba sai ya tara sallarsa Sai ce ya warke. To aka sani ko a tashi mai jinyar bai sani ba, shi mara lafiyar bai sani ba, kuma babu wanda zai karantar da su. Amma idan aka sa irin ɗan bututun nan, kana kan gadon asibiti sai a ce minti 5 ko 10 za a yi wa marasa lafiya wa'azi. Jama'a kan sallah ne, in lokacin sallah ya yi, in za ka iya yin alwala ka yi, in ba za ka iya ba ka yi taimama, in ba za ka iya taimama ba ma to lokacin sallah kakka bari ya wuce ka. Ko da najasa a jikinka ko da najasa a suturarka, in sallah kada lokacin sallah ya wuce ka. Allah ya ba ku lafiya, shikenan tsawon lokaci. Ai wannan zai kyau, zai kyau. Abin da yasa ba ma son asibitin Mishau saboda suna dawon mutane da wannan wa'azin nasu. Tilas a zamanin da idan ka je asibitin Mishau za a yi maka aikin ido sai ka ji wannan wa'azin mara daɗi. To don me mu ba za a sa mana ba a yi mana wa'azin mai kyau? Ya kamata malaman asibiti, na sha ba da shawarar nan, ma'aikatan lafiya ina fata a gaya musu su yi dore a yi wannan, zai taimaka wa musulunci, zai taimaka wa musulmi. حدثني يحيى عن مالك عن يزيد بن رمان عن صالح بن خوات عمن صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم ذات الرقاع صلاة الخوف أن طائفة صفت معه وصفت طائفة وجاه العدو، فصلى بالتي معه ركعة ثم ثبت قائما وأتموا لأنفسهم، ثم انصرفوا فصفوا وجاه العدو، وجاءت الطائفة الأخرى فصلى بهم الركعة التي بقيت من صلاته، ثم ثبت جالسا وأتموا لأنفسهم ثم سلموا سلم بهم. حدثني يحيى زنتد عن مالك دغ مالك عن يزيد بن رمان دغ يزيد الرمان عن صالح بن خوات يا كدو daga صالح dan خوات amman sallah ya kaɗo daga wani wanda yayi sallah ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tare da manzon Allah za ta yi min wata rana a zatar riqa'i, yaƙin da ake cewa zatar riqa'i, wato yaƙin da aka rinka ɗaura tsumma saboda sahabbai ba takalmi kuma ga zafin rana, kafar ta rinka ɗaɗewa, aka rinka ɗaura tsumma ana abin nan da shi saboda a samu sauƙin taka ƙasa. An na ɗaifatin ya ce wata jama'a saffat ma'ahu ta yi sahu tare da manzon Allah, wasaffat ta'ifatun ujahal adu, sai wasu mutane suka tsaya wajen makiya, wajen abokanan gaba suka yi sahu can.
Na'am.
A fasalla sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah billati ma'ahu, wato aka raba mutanen biyu, wasu na wajen makiya suka tsaya, wasu kuma suka taho suka yi sahu tare da annabi.
Na'am.
To sai yayi sallah billati ma'ahu wacce take tare da shi raka'atan, raka'a ɗaya. To da ya raka'a ɗaya sun masa mata qa'iman, sai manzo Allah yayi tsaye yi masa ishara, wa atammu li anfusihim, sai kowa ya tashi ya kawo raka'a raka'a. Sun man sarafu, sannan sai suka yi tahiyya suka yi sallama, sai suka tafi wajen wa'ancan yan uwansu.
Na'am.
Fasafu sai suka tsaya in wajen tsayawarsu wujahal adu waja'at ta'ifatul ukhra, wa'annan wa'anda suke wajen makiyan sai suka taho, fa salla bihim raka'ata, sai maza Allah ya raka'a ɗaya da su allati baqiyat wacce ta rage min salatihi daga sallarsa. Thumma sabata jalisan, sai ya zauna sai musu ishara da su tashi su kawo raka'a ɗaya. Wa atammu li anfusihim, suka cika wa kansu. Summa sallama bihim, sannan suka zauna sai ya ta yayi sallama. Yawa. Wa haddathani an Malik to ai to ya lokaci ko eh kada mu sai mu hakura nan ko. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تتولى بها أمورنا الظاهرية والباطنية، صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير، فامنن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ما لو كان
آمين.